Kamfanin mai na Najeriya NNPCL da Shell da ExxonMobil da Chevron da kuma Total sun yi asarar iskar gas ɗin da darajar kuɗinta ya kai dala biliyan 3 da miliyan 900 cikin shekaru 4 da suka gabata, wanda ke da nasaba da zirarewar fetur da ke gurɓata muhalli. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Wannan ƙididdiga ta fito ne a daidai lokacin da kamfanoni suka sha alwashin inganta muhallin da suke gudanar da ayyukansu. Bayanai sun nuna cewa gurɓatar muhallin da aikinsu ya yi sanadiyar janyowa ta haddasa wa Najeriya asarar faɗin fili mai girman kafa tiriliyan 1 da dubu 200, yayin da suke fitar da gurɓataccen sinadari mai yawan tan 65.9. Gwamnatin ƙasar ta ce adadin kuɗaɗen da take asara zai iya cike gurbin kaso 3 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar na bana. A wata ƙididdigar haɗin gwiwa da suka fitar, kamfanin mai na Najeriya da Babban Bankin Duniya da kuma hukumar da ke daƙile tsiyayar man fetur da dangoginsa a ƙasar sun ce a yankin Niger Delta kaɗai, ayyukan kamfanonin sarrafa iskar gas a Najeriya da dangoginsa sun gurɓata muhalli da girman su ya kai kafa biliyan 224.4.
'Yan bindiga a jihar Ebonyi ta kudu maso gabashin Najeriya sun yi garkuwa da wani limamin majami'a Joseph Azubuike tare da wasu mabiyansa uku da ba a kai ga bayyana sunayensu ba. Majiyar majami'ar St. Charles a karamar hukumar Onitsha ta tabbatar da batun sace limamin ga manema labarai, inda ta ce har zuwa yanzu 'yan bindigar ba su kai ga tuntuɓar ta ba. Hukumar ba da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya tantance 'yan gudun hijira da yawansu ya kai 18,000 da ke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira daban-daban a faɗin jihar Cross River ta Najeriya da zamar basu tallafin kayan abinci da kuma magunguna don kula da lafiyarsu. Daga Kalaba ga rahoton wakilin mu Murtala Adamu Ibrahim.
Babban kwamishinan 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR reshen jihar Cross River ta shirya rajistar 'yan gudun hijira ne domin tantance su da kuma zumar basu tallafi. Theodore Gandi shine jagoran hukumar a matakin jihar.
Humanitarian needs still huge.
Bukatar agajin gaggawa mutanen suke buƙata yana da matuƙar yawa, abin da ya shafi kayan abinci, magunguna, tsaftataccen ruwan sha da sauran bukatu. Wannan tsarin ba da tallafin gaba buƙata shine muke ƙoƙarin yi a duk al'ummar da ta samu kanta a wannan yanayin.
Solutions. This is really what we need to do.
Al'ummar dai sun shafe tsawon shekaru a sassanin 'yan gudun hijira daban-daban a faɗin jihar Cross River. To kowa wani hali ne 'yan gudun hijirar ke rayuwa? Cyril Emmanuel ɗaya ne daga cikinsu da ya bayyana mini cewa.
Kusan sati 2 zuwa 3 da suka gabata, mutum biyar suka rasa rayukansu a nan, dukkan su 'yan gudun hijira ne. Kamar yadda nake magana da kai, abubuwa da yawa na faruwa a nan gurin. Ko mutum ya kwanta ba lafiya, ba maganin da zai sha.
Indukun Daniel, ɗaya daga cikin jagororin 'yan gudun hijirar, ya nuna godiyarsa ga wannan hukumar da kuma gwamnatin jihar Cross River akan tallafin da suke musu.
Is a day which gives us an opportunity to recognize
A lokaci ɗaya a iya sanin matsalolin da muke fuskanta kamar a nan. Mutanen sun rarrabu a wurare daban-daban. Dole ta wannan hanya ce za a samu a taimaka mana. Muna godiya sosai da wannan taimako, musamman gwamnatin jihar Cross River da ta karɓi 'yan gudun hijira.
Cross River State.
Zuwa lokacin hada wannan rahoton dai, ana ci gaba da gudanar da tantance 'yan gudun hijira da yawan su ya kai akalla 18,000 da hukumar UNHCR ta shirya. Murtala da Ibrahim Kalaba, RFI Hausa.
Kotu a Mali ta wanke fitaccen ɗan jaridar ƙasar Muhammad Yusuf Batle game da zargin da ake masa na yaɗa labaran ƙarya sakamakon ikirarinsa na cewa kisan gilla aka yi wa tsohon firaministan ƙasar Soumeylou Boubèye Maiga lokacin da yake tsare a hannun sojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Mauritania ta buƙaci dawowar Mali cikin gungun ƙasashen G5 Sahel da ke kunshe da ƙasashe biyar masu yaƙin haɗin gwiwa don murƙushe barazanar da yankin ke fuskanta daga mayaka masu ikirarin jihadi. Kiran da ke zuwa shekaru 2 bayan ficewar ƙasar ta yammacin Afirka sakamakon takun saƙa kan mulkin karɓa-karɓa. Kasashen da ke gabashin Afirka sun yanke hukuncin tura sojojinsu zuwa Sudan domin gudanar da aikin samar da zaman lafiya, ganin yadda rikicin ƙasar ya kici ya cinyewa. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto da ya halarci taron ya yi tsokaci akan taɓarɓarewar al'amura a Sudan.
The atrocities in Darfur are alarming. Critical is the need for an
Irin ta'addancin da ake yi a yankin Darfur na da girma. Ana buƙatar gudanar da binciken gaggawa akan halin tsaron da ake da shi da kuma ayyukan jin kai. Ganin irin illar da matsalar ta haifar a yankin kogin Nilu da kuma Sahel, ya dace a aiki da kayan agaji ga ƙasashe makwabta tare da mayar da hankali akan mata da yara ƙanana. Duk ƙoƙarin da aka yi na tsagaita wuta, rikicin ya ci gaba ba tare da ƙaƙƙautawa ba, yayin da yake ƙoƙarin raba ƙasar Sudan. Dole taron mu ya buƙaci gaggauta tsagaita wuta, kuma idan aka ki mutunta haka, sai mu duba matakin da za mu ɗauka nan gaba, ciki har da matakan kare rayuka.
Consider the next steps, including measures to protect lives.
Fassarar kalaman William Ruto. Kotu a Gini ta dawo da shari'ar da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Musa Dadis Kamara game da kisan gillar 2009 lokacin da 'ya'yan jam'iyyarsa suka yi wa magoya bayan ɓangaren adawa 156 kisan gilla ba ga yi wa mata 109 fyaɗe a lokacin da suke wani gangami a babban filin wasan Conakry, fadar gwamnatin ƙasar. Ƙungiyoyin agaji da ke sanya idanu kan 'yanci ranar da aka jibge a iyakar Tunisia da Libya sun bayyana cewa tun daga daren jiya Litinin an fara kwashe wasu daga cikinsu. Su dai akwai fargabar yadda aka tasa ƙeyar kaso mai yawa zuwa Algeria, inda a yau aka kammala kwashe su daga kan iyakar. A makon jiya ne Tunisia ta jibge ɗaruruwan 'yanci ranar akan iyakar Libya waɗanda ta kwaso daga birnin Sfax mai tashar jiragen ruwa. Shugabannin ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar tsaro ta NATO sun hallara a birnin Vilnius na ƙasar Lithuania don gudanar da taron su na shekara-shekara, inda batun shigar da sabbin ƙasashe cikin ƙungiyar ke cikin manyan batutuwan da ake tattaunawa a kai. Ka misali na ɗauke da rahoto.
A lokacin taron manema labarai na haɗin gwiwa tsakanin shugaban Amurka Joe Biden da babban sakataren ƙungiyar ta NATO Jens Stoltenberg, sun tabbatar da batun amincewa da shigar da ƙasashen Sweden da kuma Finland cikin ƙungiyar. Stoltenberg ya ce a jiya Litinin ne dai suka cimma wannan matsaya ta shigar da Sweden cikin ƙungiyar.
This summit is already historic.
Wannan taro abin tarihi ne domin yarjejeniyar da muka kulla a jiya ta baiwa ƙasar Sweden damar zama cikakkiyar mamba a ƙungiyar tsaro ta NATO, wadda zai sanya ƙawancenmu ya ƙara ƙaimi wajen kare ƙawayenmu.
To sai dai wasu na ganin batun shigar da Ukraine cikin wannan ƙungiya ta NATO na tattare da ƙalubale, duk da cewar shugaban ƙasar Vladimir Zelensky ya isa wurin taron gabanin lokacin da ya kamata a ce ya je, sa'o'i bayan da ya soki mambobin ƙungiyar da jan kafa wajen sanya lokacin baiwa kasarsa damar shiga cikin ƙungiyar. To amma a lokacin taron manema labaran, shugaban Amurka Joe Biden ya ce za su tabbatar da ganin an shigar da Ukraine cikin wannan ƙungiya.
Wannan abu ne na tarihi, sanya Finland da Sweden cikin ƙungiyar NATO. Jagorancinka yana da muhimmanci. Mun cimma matsaya guda game da buƙatar da muka gabatar da kuka ba da shawara dangane da shigar da Ukraine cikin ƙungiyar NATO, kuma za mu ci gaba da kasancewa kanmu a haɗe a NATO.
Za dai a kwashe tsawon kwanaki 2 ana gudanar da wannan taro.
Dubban manoma da masu fafutukar yaƙi da gurɓatar muhalli ne ke gudanar da wata zanga-zanga yau Talata a wajen harabar Majalisar Turai da ke birnin Strasbourg game da ƙudurin da majalisar ke shirin kaɗa ƙuri'a a kansa gobe Laraba kan dokar da za ta samar da wasu sabbin tsare-tsaren baiwa halittu kariya. A zaman majalisar na gobe Laraba ne ake sa ran kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin, wanda masu fafutukar ke fargabar 'yan majalisar su juya baya ga alfanunsa ga muhalli, lura da maƙudan kuɗaɗen da zai yi laƙume. Wasu alƙalma na nuna yadda shugaban kamfanin Meta da aka fi sani da Facebook, wato Mark Zuckerberg, ya fuskanci mummunan koma baya tare da tafka asara a rikicin da ya kunno kai game da sabuwar manhajar Threads da ya samar a baya-bayan nan. Ko da yake masana na ganin nan ba da jimawa ba zai murmure tare da dawo da asarar da ya tafka. To, Majalisar Dattawan Najeriya na shirin gudanar da bincike akan hanyoyin da aka bi wajen ba da jinginar filayen jiragen saman Abuja da Kano ga 'yan kasuwa.
Sakamakon wani bincike da aka yi wanda ya gano cewa gwamnati na karɓar dalar Amurka biliyan 1.5 ne kacal, yayin da a filin tashi da saukar jiragen saman Malam Aminu Kano da ke Kano kaɗai ake iya samun kuɗin shigar da ya kai dalar Amurka miliyan kusan 97.5. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da rahoto akan wannan batu.
Sanata Kawu Sumaila mai wakiltar jihar Kano ne ya gabatar da kudirin binciken ba da jinginan filayen tashi da saukar jiragen saman biyu, kuma ya ƙara wa gidan Faransa bayani kan dalilin yin haka.
Da farko minista ya faɗa a wannan lokacin sun ce su samu in shigar da gwamnati take iya samu ya kai dala miliyan 97. Amma an zo an jinginar da shi kawo dala miliyan 1.5, an jinginar shekara 30. Kuma wurin nan an yi gyare-gyare, kuɗin nan rantowa aka yi aka yi. Kamfanin gaba ɗaya babu wanda ya san shi, yanzu ne aka fara jin sunansa. Ya zami da mutanenmu dan muna jin tsoro kawai shikenan sai ka bar mutane su zo su ci gaba da yin irin wannan abun? Wato abun akwai takaici, ya kamata a ce an.
Haka shi ma mai rajin yaƙi da almundana Ɗanlami Ndamadu MNI cewa yayi lallai ya kamata a bincika, domin a cewarsa.
Wato abubuwa sun faru ƙarshen mulki na Muhammadu President Muhammadu Buhari da ya kamata dole an ce za a bincika wasu abubuwa. Ba zan ce a'a, because abubuwa sun faru wanda ba duka mutane sun gane abubuwa ba, kamar wanda magana wannan concession kai ma ka san akwai magana Air Nigeria, ba wanda ya iya gane komai sosai, sai dole a yi bincike a gane ko in gaskiya ne a fito da gaskiya, in karya ke ma wannan ministers su ma su zo su defend kansu, abin da nake so faɗa.
Sai dai a cewar Malam Umar Aliyu, ba wai kawai dala miliyan 1.5 gwamnati ke samu ba, akwai wani haraji da kamfanin da ya je jingina filaye yake ba gwamnati.
Bisa ga fahimta ta, bayan ga wannan dala miliyan 1.800 da suka ba gwamnati, akwai kuma waɗansu kuɗaɗe wadda gwamnati za ta samu ta hanyar haraji wanda ya dace su biya gwamnati. Don haka ba wai dala miliyan 1.500 ne kacal abinda gwamnati za ta samu a wannan harkan ba, a'a.
A nasa ɓangaren, mai sharhi kan al'amuran tattalin arziki Ambasada Saifullahi Lawal cewa yayi dalilai biyu ke sa gwamnati ta jinginar da kadarorin
Ta ce dalili guda biyu. Dalili na farko, idan gwamnati ta ga kamfaninta baya iya kawo mata kuɗaɗen shiga yadda ya kamata, to tana kiran 'yan kasuwa ta jinginar da shi domin su tafiyar da shi yadda za ta samu kuɗaɗen shiga ta wannan ɓangaren. Dalili na biyu kuma shine idan gwamnati ta gabata da kwarewa fiye da wannan kamfanin nata, to tana kiran 'yan kasuwa ta ce to ku zo ku tafiyar da shi, ku samu ma'aikata kwararru, ni ba ni da su, don kai ya durƙushe. Ba mu san ta fuskar da gwamnati ya sa har ta jinginar da wannan airport ba guda biyu, na Malam Aminu Kano da na Abuja.
In za a iya tunawa, makonni 4 da suka gabata ita ma Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi a yi bincike dangane da abin da ta kira badakalar ta da baibaye shirin kafa kamfanin sufurin jiragen sama na Nigerian Air. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Ta yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin ci gaban shirin Rayuwata. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. A cikin makon da ya gabata mun tattauna a game da lalurar rashin samun yin barci da ke shafar wasu mata a wannan lokaci.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Muka kuma ji bayanai daga bakin ƙwararru a fannin kiwon lafiya inda suka bayyana cewa wannan lalura ta rashin barci na shafar ƙarfin jikin mutum tare da tunani da ma rayuwar mutum baki ɗaya. To a yau shirin Rayuwata ya mayar da hankali ne akan lalurar tsananin barci ko kuma nauyin bacci wanda bayanai ke nuna yana matuƙar shafar zamantakewar aure da ma rayuwar uwa da 'ya'yanta.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
To ko yaya batun nan yake? Ku biyo mu cikin shirin Rayuwata na wannan rana inda muka gayyaci Hadiza Ibrahim mai lalurar fama da nauyin bacci da kuma Dr.
Shugaban Najeriya.
Shehu Makarfi, likita a asibitin JNI da ke Kaduna.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwa kan tashe-tashen hankula na baya-bayan nan da ake samu a jihar Filato.
Amma kafin nan, wakiliyarmu daga Kaduna Fatima Sale Ladan ta aiko mana da wannan rahoto.
A cikin wasu.
Rayuwata.
Bacci dai akan ce abu ne mai alfanu ga lafiya da kuma jikin ɗan adam. To sai dai Hausawa kan ce idan komai yayi yawa akwai matsala. Ana samun mutane masu fama da nauyin bacci babu ƙaƙƙautawa matuƙa, sai dai ga mata yawanci ya fi zame musu abin damuwa.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Duba da cewa ana buƙatar lokacin mace a koda yaushe, musamman ma a cikin gidanta.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Shi yasa ma akan ce da zarar mace ta fara haihuwa baccinta ragagge ne.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
Na yi kicibis da wata magidanciya mai fama da irin wannan lalura ta nauyin barci.
Sunana Zainab. Eh to, gaskiya ina da wannan lalurar yanda yake daga baya ne ma abin ya same ni bayan na yi nisa da haihuwa, inda in na ɗaura girki wani sa'in za ki ga sai maƙociyata ta tashe ni a ce yana ƙauri, sannan amma ina ta zuwa dai asibitoci haka ina karɓar magani.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu.
To kin ce kina karɓar magunguna. Ya zancen sauƙi da
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Sauƙi kin san sai a wurin Allah, amma kuma ina dai samun sauƙi ba fiye da da ba. Ina samun sauƙi tunda ko jiya an tashe ni ina ji amma ba zan tashi ba.
To sai dai ita a nata ɓangaren Sadiya Ismail ta ce neman baccin take amma ta rasa ruwa a jallo.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Ni matsala ta ma rashin bacci ne. Da zan samu nauyin baccin ma ni wallahi da na ji daɗi, amma ba na samu.
Har wa yau na zanta da Ibrahim Shehu, magidanci wadda mai ɗakinsa ke fama da wannan lalura.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Ko shin ya zamantakewar su ke kasancewa a halin yanzu?
Har yanzu abu ba a samu madakata ta tsayawar nauyin baccin nan ba, amma abin ya ragu.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Har yanzu ina damuwa sosai a kai saboda ƙarancin kulawa da nake samu daga iyalina.
Shugaban Najeriya.
Muna nan muna ci gaba da neman magunguna na Hausa da na asibiti domin mu cimma burinmu.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
To tare da fatan za a rinka samun maza masu fahimta da kuma nuna kulawa ga matansu ko da ko a kowace irin lalura ce.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna
RFI. A gaida Fatima Sale Ladan da rahoton nan, yanzu sai zantawarta da Hadiza Ibrahim mai fama da lalurar nauyin bacci.
Tinubu ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo masu kashe-kashe a Filato.
Wani sa'in ina aiki ma zan ji bacci in je in kwanta he na yi shi sannan in tashi. Wani sa'in kawo ko nan Rigacikun sai ki ga bacci ya ɗauke ni nan da nan. To wannan ni ma baccin ban san matsalar shi ba, sai dai Allah ya mana magani shi.
Tunda aka haife ki kike da wannan matsala ko sai bayan da kika manyanta kika yi aure?
Tun ina ƙarama har zuwa yanzu haka nake fama da shi.
Wannan shin kin taɓa ziyartar asibiti ko kuma akasin haka?
Gaskiya ban taɓa zuwa ba. Ni dai tunda ya kama ni haka nake yawo da abina, ban taɓa zuwa asibiti ba saboda ban da hanyar zuwa asibitin ma. Kuma ban da kuɗi. Mai gidana ma bai da su. Kin ga ba yanda za mu yi mu je asibiti tunda ba mu da wannan kuɗi.
To yanzu kimanin 'ya'yanki nawa?
‘Ya'yana takwas. Ƙwarai ina fama da matsalar bacci na har yanzu, kuma ga su nan ma yaran suna makaranta, wani sa'in ba su nan girkin har ya ƙone.
Bari mu taɓo zamantakewa. Yaya zamantakewan aure tsakaninki da miji a lokacin da zai aure ki? An gaya mishi, tunda kin ce tun kina ƙarama kike fama da wannan? An gaya mishi kuma ya amince ko akasin haka?
Gaskiya ba a gaya mai ba, sai dai da ya aure ni ya ga lalura da take faruwa da ni, kuma bai guje ni ba, yana nan tare da ni har yanzu. To daga baya dai mun samu matsala, kin san halin rayuwar maza, ko sun aure ka da soyayya da kuke yi da su, daga baya in suka kana da damuwa ko su guje ka ko su kore ka gidanku. To mun sha yin faɗa da shi akan haka, ya ce min in tafi, in ce ba inda za ni. Yayi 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 in tafi, ni ne ban tafin ba. Tunda in na tafi wannan zan je da wannan yara gidan mu in je mu zauna, mu ma ba shi ne da mu ba gida. To tun ina dai karaman ina shan jike jike, maman mu ta karɓo min gidan mu, dangi duk suna dan tallafa akan baccin nan, ba samu warakar abun ba. To har yanzu da girma na ma ina ta karɓo maganin Hausa ina sha, amma ban taɓa zuwa asibiti. To yanzu ma dai ana dan samun sauƙi tunda ƴaƴana sun kawo ƙarfi, suna dan tattaimaka min, su kama wannan su kama wannan. Wannan lalura ta riga ta zame min jiki. Ina kuma fatan Allah ya yi ma wanda duk bai kamu da shi.
A shi bacci mai nauyi watan yakan zo ma a ainihin shi ɗan adam a bisa wasu dalilai. Dalili na farko shine a baya akwai wani ƙuda, ƙudan tsando muke kiran shi da Hausa. Idan ya ciji mutum yakan saka mai wannan dogon baccin mai nauyi, har ma mutane sukan kira shi sleeping sickness. Ko ina ya zanna, in dai zai zauna ba magana ake ce ba, za ka yana bacci. Abu na biyu a cikin al'ummar mu yanzu, a saran maciji, wannan dafi na maciji ɗin idan ya sari ɗan adam to sai ga cewa ya saka mai irin wannan baccin mai nauyi, wanda ma har ba a so daga wannan baccin ma akan samu wani lokaci a rasa rai. To a shi kun ga kenan ashe cikin abubuwan da suka kawo bacci mai nauyi kenan akwai wasu sinadarai ko kuma dafi da zan iya cewa wanda ainihin wasu ƙwaranni ko kuma wani abin halitta da zai iya cizon mutum ya kawo mai wannan. Banda wannan.
Akwai abu na biyu. Na biyu shine mutum ya dinga aiki fiye da kima, ya saka jikin shi cikin wani aikin da yake ya gaji kuma ya ƙi yadda ya gajin, wanda zai kawo watan kwakwalwar mutum ya zama cewa ta yi aiki ta aikatu da yawa. Haka jiki kuma har ya gaji. To da zarar an samu ɗan hutu ko yaya, to zai biya bashi, zai dogon bacci, baccin da bai taɓa yin irinsa ba. Wannan yana cikin abubuwan da sukan kawo dogon bacci. Banda wannan akwai kamar misali zazzaɓin cizon malaria. Misali akwai malaria an kama ɗan adam, ba ko da shi kan kwantar da mutum haka ba, amma lokacin da muke ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar malaria ɗin, kafin su kai ga sun kwantar da shi, sukan saka mai irin wannan kasalar na bacci.
To da dama za ka ga akwai mutanen da su kuma idan sun kwanta baccin za ka ga sukan yi ne kamar sun mutu, ko wani irin hayaniya ake yi a kansu za ka ga ba sa ji, shi ma lalura ne ko abin damuwa?
Wannan ba damuwa, watan halitta ne. Ai a kowane ko kana kaɗa ganga zai kwanta ya baccin shi bai damu ba. So a kowane kuna magana ma ya tafi baccin shi. A kowane kuma in zai bacci sai ya ɗauki 'yan wasu mintuna, wani ma sai awa ɗaya bai baccin ba. Ya saba. So wani lokaci yakan tafi da halitta a gaskiya. So bacci da wuri da sauransu ne yakan tafi da halitta, kuma wani lokaci yakan zama ɗabi'a. Domin jikin ɗan adam kamar kwamfuta yake, yadda ka bashi training haka yakan tafi da haka.
To akwai wasu irin magunguna da ake ba irin masu waɗannan nauyin bacci ko kuma mu ce bacci babu ƙaƙƙautawa ne a likitancin?
Eh, za a iya ba da magani domin ai kamar yadda muka magana a baya, za a je a bincika a gani. So abin da bincike ya nuna a ɗakin bincike shi za a bi. In yana cewa wasu ƙwayoyin cutuka ne, to kinga za a ba mu da fitin magani da a kashe wannan ƙwayoyin cutuka ɗin saboda shi baccin ya tafi.
Tattaunawar Fatima Sale Ladan da Dr. Shehu Makarfi, likita a asibitin JNI da ke Kaduna.
Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Shamsiya Haruna daga birnin Montpellier.
Ai da kan da birnin Montpellier ɗin ma zan fara saboda yadda zan wato ka furta kalmar ce take bani wahala, kin san kalmomi ne na Faransa haka.
Faransa
Wahala. To dan wasan ita wannan ƙungiya ta Montpellier wato Elye Wahi mai shekara 20 da ɗan wasan Juventus na Sabiya Dusan Vlahovic na daga cikin waɗanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ke zawarcinsu a wannan kaka.
Haka, bayan sayarwa ashe za ta saya kuma.
Za ta saya, ai Chelsea fa ta yi cinikin 'yan wasa, ko me take tarawa?
Tana ta holin 'yan wasanta ne saboda kin san a kakar da ta gabata ta kafa tarihin ƙungiyar da ta fi kashe kuɗi wurin siyan 'yan wasa. To amma kuma sai gashi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, lura da yadda ta gama Premier a matsayin ta 12 ko 11.
Bata ɗan samu ta tsallaka zuwa gasar zakarun Turai da take ta
Ai ko Europa ba za ta doka ba.
Shine ai matsalar.
Eh, to wannan yasa take ƙoƙarin sai da 'yan wasan nata ta ɗan dawo da su ta
da ta yi asara ta ɗan mayar da To ina ganin tunda Manchester na neman Harry Maguire, sayar da Harry Maguire kan euro miliyan 50, me yasa ko Chelsea din ai shi ya kamata ma ta ɗauko ta ɗan yi manage da shi.
Shamsiya, kin ga ita dai Chelsea ba buƙatar ɗan ƙwallon da zai riƙa zira wa ragar ta ƙwallo take ba. Tana buƙatar wanda zai zira a ragar abokan karawa
ne. Za ta je ta ɗauko a Paris Saint-Germain ne. To yanzu haka dai ana gab da kammala yarjejeniyar komawar golan Kamaru Andre Onana kenan kan kuɗi sama da euro miliyan 43 daga Inter Milan zuwa Manchester United a wannan makon.
Haka.
To amma dai yanzu abin da suke dako shine amincewar shi wannan Idan farashin ya yi masa to kila ya karɓa, in kuma bai masa ba kila sai an sake zaman tattaunawa.
dan wasa. Haka.
To Azima, Alhilal ta sanarwa Manchester City cewa a shirye take ta biya sama da euro miliyan 60 don siyan dan wasan tsakiya na Portugal wato Bernardo Silva kenan.
Eh, Bernardo.
To haka dai yanzu haka dan wasan tsakiya na Sabiya Sergei Savic mai shekara 28 shi ma dai da alama zai koma Al Hilal ta Saudiya.
Daga Saudiya tana ci gaba da mamaya.
Ai dai tunda Ronaldo ya tafi shikenan kuma ya buɗe
Ya buɗe hanya ga 'yan wasa ba ka ji dama shi ma a zantawarsa da ma labarai yake cewa ƙofa a buɗe take ga duk wani ɗan wasa da yake son zuwa league din.
Kamar kin san fa shugaban ƙasa ne mai zaman kansa wannan mutumin da ya doshi yanzu kusan miliyan 600 na mabiya a Instagram. Ai yana sanarwa kuma kila zaki ga 'yan wasa kusan Ko ni ce da nake taka leda na ga irin su Ronaldo sun tsallaka sun tafi Saudiya, ai ni ma kama kafa zan
ana rububin tafiya. yi. To ina ga dai Nura ma yana kan hanyar komawa Saudiya.
To ai shi wannan kin san tashi ƙwallon kafar daban take ba irin su.
Duk da yake dai yana fama da matsalar injury, an gaishe da Shamsiya Haruna.